Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa min walih. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinku na Kafin Mu Sha Ruwa. A yau insha Allah ta'ala, 'yan uwa musulmi, tambaya nake so ma junanmu. Ya alaƙan mu yake da littafin Allah subhanahu wa ta'ala? Ya alaƙan ka yake da Alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala? Littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, littafin da yake maka umarni yake mun umarni, littafin da yake maka bishara yake mun bishara, littafin da yake maka gargaɗi yake mun gargaɗi, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da komai a cikinsa, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Littafi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ya kuma kiyaye shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, Allah ya kare wannan littafi mai girma. Dan uwa musulmi, tambayan ana ita ce, ya alaƙa na ke da littafin Allah? Izu nawa nake karanta a kullum? Shafi nawa nake karantawa? Juz'i nawa nake karantawa a cikin watan Ramadan? Gama a cikin watan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin wannan wata. Izu nawa nake karantawa? Kafin watan Ramadan bana karanta Alkur'ani, na zamanto na nisanci Alkur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzon Allah yake cewa, ya ubangiji na, lalle mutane sun riƙe wannan Alkur'ani abun gujewa, sun nisanci Alkur'ani mai girma. Wata Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan littafi a ciki. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shin alaƙa na da littafin Allah alaƙa ne mai kyau? Shin kullum ina karanta Alkur'ani ko kuma na nisanci Alkur'ani, na kasance cikin faɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wancan aya, wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya kamata kowa ya makan shi hisabi, ya san cewa wannan littafin Allah subhanahu wataala ya saukar da shi ne domin a karanta shi, ya saukar da shi ne domin a karanta shi ai kuma aiki da shi. In na karanta littafin Allah, na iya karantawa yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi, na san ma'anonin Alkur'ani, ya kamata wajibi ne aiki da littafin Allah subhanahu wataala. Idan ne haka, haƙiƙa na zama cikakken musulmi, na zama ingantaccen musulmi, domin littafin nan ni aka saukar ma, domin littafin nan kai aka saukar ma, domin wannan littafi dukan mu aka saukar ma. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai aka saukar mishi da Alkur'ani ba, dukan mu aka saukar ma da Alkur'ani domin mu aiki da shi. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya bayyana mana hukunce-hukunce da ke cikin littafinsa domin mu yi aiki da shi, mu riƙe littafin Allah subhanahu wataala. Idan muka riƙe littafin Allah, Allah zai haskaka zuciyarmu. Idan muka riƙe littafin Allah, alaƙanmu da Allah subhanahu wataala za ta yi ƙarfi, domin littafin nan maganan Allah ne subhanahu wataala. Duk lokacin da ya zamanto ina kusa da zancen Allah subhanahu wataala, haƙiƙa zan samu haske a cikin zuciyata, haƙiƙa zan samu nishaɗi, zan samu annashuwa, domin ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa, suke samun sa'ada, suke samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Alƙur'ani mai girma, Allah ya saukar da waraka a ciki. Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala ya saukar da haske a ciki. Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala ya saukar da kariya a ciki. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa fihi shifa'un linnas. A cikin littafin Allah akwai waraka ga mutane. Idan baka da lafiya, akwai waɗansu ayoyi, waɗansu surori, idan karanta Allah subhanahu wataala zai baka lafiya. Idan sihiri aka maka, aljanu kake fama da su, akwai ayoyi da idan ka karanta Allah zai kare ka, Allah zai baka lafiya. Duka wannan a ina ne? A littafin Allah subhanahu wataala. Haƙiƙa ɗan uwa musulmi, wannan littafi ne da ya kamata mu karanta. Haƙiƙa ɗan uwa musulmi, wannan littafi ne da ya kamata mu kusance shi, mu yawaita karanta shi, muna ɗaukan hukunce-hukunce da ma'anoni a cikin littafin Allah subhanahu wataala. Abin da nake so gare ka, Abin nake so ga kaina, gare ka dan uwa musulmi, gare ku gaba ɗaya wanda kuke kallo na, kafin ka sha ruwa, kafin ka ɗauki dabino ka sa a bakinka, ka ɗauki alƙawari tsakaninka da Allah subhanahu ta'ala. Ka ɗauki alƙawari tsakaninka da Africa TV ko tsakaninka da Habib Tijjani, la, ɗauki alƙawari tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala cewa daga yau kafin in sha ruwa zan kyautata alaƙa na da littafin Allah, zan dinga yawaita karanta littafin Allah, zan kusanci littafin Allah domin in samu haske da ilimi da yake cikin wannan littafi da albarka da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a cikin wannan littafi. Dan uwa musulmi, ka ɗauki wannan alƙawarin, ka yi niyya sadiqa har cikin zuciyanka. Allah zai taimake ka, Allah zai taimake ki, Allah zai taimake ku. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya karɓi ayyukanmu, ya karɓi ibadunmu. A sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.